Wannan bidiyo watakila ba zai burge wasu ba, amma kamar yadda na saba zan faɗi abin da nake tunanin cewa gaskiya ne. Idan kuma ba za ku yarda da abin da zan faɗa ba, to ku rubuta shi a wurin comment tare da shaida. Akwai wani abu da ya faru a ƙasar Faransa kwanan nan. Faransa ta karɓo 'yan gudun ƙasar Ukraine da suka bar ƙasarsu don su samu wurin zama a Faransa. Abin da ya faru shine, 'yan Faransa sun fitar da wasu 'yan Afirka daga ɗakunansu da hotel. Sun fitar da su waje, ma'ana an kore su, don su ba wa 'yan gudun ƙasar Ukraine wurin zama. Me suke nufi da wannan? Ɗan Afirka bai da kima a idanunsu. Yanzu idan kuna a ƙasar Faransa, ku yi hattara, kada ku zata cewa wai kuna cikin tsaro. Akwai waɗanda ke tunanin cewa Afirka ta shiga uku. Mutane da yawa ne ke da wannan ra'ayi. Suna tunanin cewa Afirka ba za ta ci gaba ba, ba za a iya satan maha ba. Abin baƙin ciki ne ganin mutane da dama sun yi imani da wannan. Da a ce Afirka ta shiga uku kuma Turawa ke zuwa. Da a ce Afirka ta shiga uku kuma 'yan China ke fitowa daga ƙasarsu su zo har a nan Afirka su yi aiki kuma su samu kuɗi. Afirka ta shiga uku ne kawai ga 'yan Afirka. Tunanin cewa Afirka ta shiga uku da tunanin cewa Afirka ba za ta ci gaba ba, waɗannan abubuwa su ne ke tare mu. Suna yi muna katanga ga tunanin cewa Afirka za ta ci gaba. Afirka ba za ta ci gaba ba har sai 'yan Afirka sun tsaya a nan Afirka. Ya kamata kowa ya saka jarinsa. Idan muna son ganin sakamako mai tsoka, idan muna son ganin sakamako mai girma, to dole ne mu yi aiki mai girma don ganin cewa abubuwa sun canza. Turawa ba su jira wasu ba cewa su gina musu Turai. Sun yi aiki tukuru don ganin cewa Turai ta ginu. 'Yan Amerika sun karɓi bashi kaɗan daga wajen Turawa, amma su ma sun yi aiki tukuru don ganin cewa Amerika ta ginu. 'Yan ƙasar Asiya da muke ganin cewa su ma sun ci gaba, ba su jira Turawa ba cewa su zo su gina musu ƙasarsu. Su ne suka yi aiki da kansu, su ne suka yi abinsu da kansu. Kenan mu ma idan muna son ganin cewa Afirka ta canza, to 'yan Afirka ne kaɗai za su iya yin wannan. 'Yan Afirka ne za su iya yin aiki tukuru don ganin cewa hakan ta faru. Ba za ka iya tsayawa ba baka share ƙofar gidanka ba, sannan kana tunanin cewa wani ne zai zo ya yi ma wannan. Hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Yadda ka ga cewa ba wani ba ne zai yi ma cin abinci a wurinka, ba wani ba ne zai yi ma alwala a wurinka, ba wani ba ne zai yi ma aure a wurinka, ba wani ba ne zai yi ma numfashi a wurinka. Duk waɗannan abubuwa da kanka ne ya kamata ka yi su, ba wani ba ne ya kamata ya yi masu. To shi ma ci gaban ƙasa haka ne, ba wani ba ne ya kamata ya canza mana ƙasar mu, mu ne da kanmu za mu iya gina Afirka idan mu yi niyya. Ba za mu iya fita dukkanmu daga Afirka ba, ba za mu iya fita dukkanmu daga gidajenmu ba mu koma ƙasar Turai, sannan wai muna sa ran cewa Afirka za ta ci gaba. Ba za mu iya fita daga gidajenmu bayan sun kama da wuta ba, wani ya zo ya kashe wuta, ya gyara komai, sai wai mu zo mu zamna a ciki. Hakan ba zai yiwu ba. Wannan ne yasa nake son canza wannan ra'ayi. Don muna tunanin cewa Afirka ta shiga uku ne, yasa mutane da dama suka yanke shawarar ƙetare teku don su isa a ƙasar Turai. Ba wai na ce kada ku tafi a ƙasashen Turai ba, abin da nake nufi kada ku je ku maida shi wurin zama. Sannan kuna tunanin cewa Afirka za ta ci gaba. A'a, ya kamata ku zo a dama da ku, in fari ne a sha fari duka tare, in kuma baki ne dukkan mu sha baki. Matsayin da Afirka take a yau ba matsayinta ba ne, ya kamata Afirka ta samu matsayinta na gaske. Amma kafin hakan ta faru, dole ne mu biya bashin da iyayenmu suka ci, shine jinkirin gina Afirka. Dole ne mu biya wannan bashi, wannan wajibi ne. Iyayenmu na da sun yi jinkirin gina Afirka, a yayin da su kuma iyayen Turawa na da sun jima da fara wannan. Kun ga kenan wannan bashi ne da iyayenmu sun kaci, wanda mu kuma wajibi ne a gare mu mu biya wannan bashi idan muna son mu gina Afirka. Mafi yawancin abubuwan da ke faruwa a Afirka, za ku ga cewa wasu ne ke yanke shawara, waɗanda ba su ma taɓa saka kafa a Afirka ba, suna ci a ƙasar Turai, amma su ne ke yanke komai game da Afirka. Me kuka sani game da Afirka? Su ne ke gaya ma 'yan Afirka ga yadda ya kamata ku rayu, ga irin tufafin da ya kamata ku saka, ga irin abincin da ya kamata ku ci. Komai su ne ke yankewa. Shi yasa kuke ganin al'ada ta fara ɓacewa, domin a zamanin mulkin mallaka da suka zo a nan Afirka suka ga irin yadda muke rayuwa, sai suka ce mu dabbobi ne. Burina shine in ga Afirka mabambanciya, In ga Afirka na haskawa, in ga cewa an fara girmama ɗan Afirka a idanun duniya. Amma don haka ya kamata mu san daga inda muke da kuma inda muke son zuwa. Ya kamata wasu su fara aiki tun yanzu don ganin hakan ta faru. Mu daina ganin Bature kamar aljani, mu daina ganin Bature kamar wani mala'iki, mu daina ganin Bature kamar ba ɗaya muke ba. Abinda Bature ya yi nasarar aikatawa a ƙasarsu, mu ma za mu iya aikata irin shi ko ma mu ɗara shi. Mu duka ba za mu iya tsayawa gabas ba sannan muna tunanin yamma za ta ci gaba. Ba za mu iya tsayawa birni ba mu dukanmu sannan muna tunanin cewa wai ƙauye zai ci gaba. Ba za mu iya tsayawa a ƙasashen Turai sannan muna tunanin cewa Afirka za ta ci gaba. Wannan ne nake son faɗa. Koyaushe mu ne kan social media muna cewa Afirka ba ta ginu ba, Afirka ba za ta ci gaba ba, Afirka ta shiga uku, akwai matsalar tsaro da dai makamantan wannan. Ba ta yin hakan ne zai sa abubuwa su canza ba. Kai da ke faɗan irin wannan maganganu akan social media, me kai don samun ci gaba, me kai don kawo ci gaba? To ka sani, aikin minti guda ya fi maganar kwana 10. Kenan wannan bidiyo tunatarwa ce ga masu tunani. Ya kamata mutane su goge wannan tunani daga kwakwalwarsu na cewa Afirka ta shiga uku. Ku sani Turai ba ƙasarmu ba ce, ƙasarmu ita ce Afirka. Amerika ba gidanmu ne ba, da duk sauran ƙasashen da ba Afirka ba, duk ba wurin zamanmu ba ne. Gidanmu shine Afirka. Kenan idan wataran mutum ya kore ka daga gidansa, buga ƙirjinka ka nuna masa cewa kai ma kana da gida. Ana korar ku daga Faransa amma har yanzu kun makale a can. Babban abin da nake ƙoƙarin isarwa a yau shine, dole ne mu iya biyan bashin da iyayenmu suka ci na jinkirin gina Afirka. Idan ba mu yi hakan ba, to ba abin da zai canza. Yau ina jin mutane da dama na cewa lokaci zai zo da duk abubuwa za su canza, wato za mu ci gaba. Eh, ban ƙaryata wannan ba, amma ina son ku san da cewa mu ne kamata mu canza abubuwa ba lokaci ba. A zahiri lokaci tafiya kawai yake. A yayin da za mu yanke shawarar canzawa, to sai ku ga cewa lokaci ya yi. Komai sai in ka fara shi ne sannan lokacin sa ke yi. Kai ne yanzu kana jin yunwa, shin cewa ne za ka yi idan lokacin ƙoshin ka yi za ka ƙoshi? Shin haka ne za ka faɗa? Kaga kenan sai in ka tashi cin abinci ne sannan sai lokacin ƙoshin ka yayi. Amma da a ce ka tsaya jiran lokaci da za ka ƙoshi? To shi ma haka ne, ba lokaci ne zai canza abubuwa ba, mu ne kamata mu yi wannan sai lokaci ya biyo a baya. Yi amfani da wannan a cikin rayuwarka, ba lokaci ba ne zai canza abubuwa, a'a, kai ne za ka fara aiki sai lokaci ya biyo a baya.